Sai ka rasa ina ne mutane suke da basira da komai. A rasa yadda za a yi a waye ma 'yan ƙasa kai. 'Yan Najeriya suna nan a cikin duhu da jahilci. Jahilci. Ana na an wawantar da ku, ƙasar ku za ta watse. To wannan duk inda kuka ga ake wannan ta'addanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, da hannun Turawa a ciki kuma da hannun gwamnati a ciki. Saboda in babu hannun su gwamnatin, babu yanda za a yi a ce ga guri an san gurin da ake wannan ta'addancin, a ce wai akwai wata hanya da ba a bi. Tunda a cikin jawabi da aka yi, iyalin Sarkin Gobir suka ce duk hutowar da yake yawanci ta ga Nijar yake shigowa, in ya shigo ta ga Nijar bai samun wani barazana. Ran nan kawai aka ce hatsari ne yasa suka bi wannan hanya, kuma sun fito daga taro fa na yanda za a yi maganin ta'addancin. Shi ya ƙi cewa a zo a sasanta da 'yan ta'adda. Sakamakon haka aka ce waɗansu suka tura, an ce ko gwamnan wane ne, gwamnan da ya fito ya kare kanshi, kuma ban yarda ba da cewa gwamnan da inda da hannun shi su ba za su ce ba shi ne, saboda suna so shi ma gwamnan, tun da ya nuna cewa a BBC ne ina ga magana, ya ce shi sun yi ta mishi barazana na kisa. To kenan suna so shi ma su haɗa shi da mutane su je su shi ma su far mishi. Kenan su sun yi abin da suke so, sun sa mutane sun musu aiki, kenan za su samu da kanmu da kanmu mu riƙa kashe junan mu, haka suke so. Tunda shi ya rantsuwa da Allah ce karo da dama sun na mishi barazana na za su kashe shi, shi wanda aka zargan. Ni ban san sunan shi ba, na ji dai magana shi, na ji bayanin shi a BBC. To wannan hatsari ne muke cikin. Dan haka wallahi wallahi 'yan Najeriya ku tashi da kanku. To dan ka in tsawaita a nan, insha Allahu za mu yi magana a game da wannan taro da aka yi a abin ne gashi da suna a Nijar na 'yan jarida na Afirka, taro na 'yan jaridar Afirka masu jin yaren Hausa da aka yi a garin Yamai a jiya Subdu. Wannan taro iya da muhimmancin gaske, saboda lalle taro ne wanda yake da muhimmanci. Saboda mi? Saboda a yanzu yaƙi ne muke na midiya. Wannan yaƙin da muke da Turawa suke so na mulkin mallaka su zo ala dole he sun maida mu cikin bauta, to dole ne mu ma sai mun tashi da kanmu. Kuma a cikin wannan gwagwarmaya da muke ta neman mu samu incin kanmu na ainihi, ba wanda aka bamu ba a bisa kan takarda. Saboda kamar yadda nake gaya muku a kowane lokaci, duka ƙasashen Afirka babu wata ƙasa wadda take da incin kai a yanzu. Suna an bamu ne, amma bamu da incin kai. Don haka a cikin taro an gayyaci mutane da dama, manyan mutane na arewa waɗanda 'yan gwagwarmaya ne, waɗanda na ji jawabansu wanda ya ƙayatar da ni. Daga cikin jawaban da suka ƙayatar da ni a cikin waɗanda suka zo cikin wannan taro daga Najeriya shine jawabi na General Hamza Al-Mustapha da Naja'atu, wadda gaskiya Naja'atu Muhammad sun yi bayanai masu ƙayatarwa a bisa kan irin wannan gwagwarmaya da muke, waɗanda kuma suna cikin waɗanda nake jinjina ma a Najeriya, suna cikin gwarzaye na Najeriya. General Hamza Al-Mustapha, wanda na ce wallahi a lokacin da aka zo zaɓe na Najeriya, ni dai a fata na inda son samu ne a ce ni nake ɗora shugaba a Najeriya, zan ɗora General Hamza Al-Mustapha, saboda a ƙalubalen da Najeriya ta samu kanta a yanzu, wallahi a cikin program na duka candidate wanda suka yi takara na Najeriya, ban ga wani program wanda yake iya kawo sauyi a Najeriya kamar na General Hamza Al-Mustapha. Ya yi bayanai da dama. To amma ina 'yan Najeriya ai kwakwalwarsu da ya kawai abin da yake gyara su ba shi ba ne suke. Saboda yanzu mutane abin da suka sa gaba kuɗi, duniya. Manjo Al-Mustapha ko General Hamza Al-Mustapha, General Hamza Al-Mustapha, abin da ya zo da shi wallahi shi ne yake magani. Saboda shi kun gani ɗan sanda ne, ba wannan soji ne, babban hafsa ne na soji, wanda duk wata matsala ta security na Najeriya babu abin da General Hamza Al-Mustapha bai sani ba. Duk wani abu manakisa ta Turawa babu a bisa kan siyasa inda General Hamza Al-Mustapha bai sani ba. Ba ka gaya mishi Najeriya, ba ka gaya mishi Afirka. Ya san jiya, ya san yau. Ya yi bayanai da dama a cikin program kin shi, na bibi program kin shi daga farko har ƙarshe. Na ce wannan bawan Allah, wallahi inda ni nake ba da iko a Najeriya, da General Hamza Al-Mustapha zan kawo in ɗora a Najeriya. Kuma wallahi da wannan matsala ta ta'addanci, General Hamza Al-Mustapha a shekara guda, wa shekara guda, a watanni, wallahi iya maganinta. To wannan shine. To amma mu ba mu san ciwon kanmu ba. Bakin mutum shi bai san ciwon kanshi ba. Duk wanda yake san shi da alheri, to shi bai san shi. Duk wanda zai mai tsiya, to shi yake so. Sun yi son waɗannan annamimai, fir'aunoni na 'yan siyasa, barayi, sun yi son su, wanda za su zo su ba su kuɗin shinkafa, su ba su kaza, in sun zaɓe su shikenan. Daman Ai kamar yadda Tinubu ya ce ba 'yan Najeriya ba suka zaɓe shi, kuɗin shi ya ba shi iko. Kuma menene program kin shi wannan gashi da suna Tinubu? Tinubu ba da program wa kawai cewa lokacin shi ne kawai ya kamata ya ci tunda iya da kuɗi. 'Yan Najeriya suka je suka zaɓe shi saboda al'umma ce wadda an wawantar da kwakwalwarsu, ba su san abin da suke so ba. Ku shekara da shekaru ana kashe ku, yanzu ga dama ta baku inda za ku huto, ga waɗanda za su muku aiki, kuka ce a'a. To wani bi defo aka ce mutum in bai ji tausayin kanshi ba, kakka mishi kuka. 'Yan Najeriya, wataran matsalar ku, ku ne matsalar kanku, ku ne matsalar kanku. Aka samu duka waɗanda suke 'yan kwaɗai ne suka yi ta bi, suka yi ta campaign na a zo a zaɓi wannan Muslim Muslim. Aka samu malamai, aka samu wane ne duka da sarakai, saboda kwaɗai suka tashi aje a yi Muslim Muslim ticket. Mi ta kawo muku yanzu? Ba kisa ba? Ana ta kashe ku, ana kashe sarakanku, ana muku ɗauki ɗaya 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 ɗaya, ana kakkashe ku. Kuna nan zamne, ku zamana duk su kare da ku. Wallahi in ba ku tashi ba da kanku, duk sai sun kare da arewacin Najeriya. Saboda wa'annan Turawa da su da gwamnati da hannunsa a cikin wannan abin da ke faruwa Zamfara, saboda zinariya da arzikin da yake Zamfara. Wannan shine nake ga muku, je ku yi bincike ku gani. Na yi bincike, na ga abin da ke cikin Zamfara da irin arzikin da Zamfara take da, da zinariya da Zamfara take da. Saboda shi aka kai muku waɗannan su Turji Turji, su wane ne wane ne. Na rantsi ina gaya muku, wannan shine. Ku je ku diba. Saboda 'yan Najeriya ba san ba duka abin da ke faruwa ma, kawai su an wawantar da kwakwalwarsu, an wawantar da su. To wannan shine. To kuma a cikin jawabi da su sa wannan General Hamza Al-Mustapha ya yi da Naja'atu, sun nuna mahimmanci na mu ba al'adunmu, mu ƙarfafa al'adunmu. Saboda shi aka yi wannan taro na 'yan jarida na 'yan Afirka masu jin Hausa, saboda iya da mahimmanci sosai, saboda mu ƙara kimanta harshen wannan namu da muke. Yau harshen Bahaushe, kakka ce wai Bahaushe Bahaushe, kakka ɗauke shi a matsayin na kabila. Harshe ne wanda yake namu ne, ko mahal ake cewa kabila. In ka ɗauka yanzu a Najeriya da Hulani da Bare Bari, da in ka ɗauka Nijar da Abzinawa da gashi da suna da Zabarmawa da sauransu, duka wannan yare ne waɗanda ana yi. Hausal wannan ana yi, yare ne mai girman gaske wanda ya kamata a ce mun kimanta wannan yare, mun kimanta shi. Kuma sun nuna aibi na demokrasiya. Haka General Hamza Al-Mustapha ya faɗa, haka Naja'atu ta faɗa. Wannan aibi da demokradiyya ta mumu, tun daga demokradiyya ta zo ba wani ci gaba da ƙasashen mu suka samu sai ci baya. Demokradiyya ita ta kawo rabuwar kai, ita ta kawo ababe da dama da demokradiyya aka shigo mu. To wannan shine. Kuma dole ne sai mun ƙarfafa al'adunmu, mun ƙarfafa zumuntalmu, wanda sun nuna mahimmancin wannan zumunta tamu da akwai ta tun can da da da, wanda General Al-Mustapha ya ba mu tarihi a gama wanda irin tarihi wanda kullum ina maimaito muku, saboda ake cewa waiwaye adon tafiya. A komi aka ce ka san asalin abu. Sanin asali ya sa kare ya ci alli ko? To shine daga ya muka samu kanmu tun daga colonization, wannan conference na Berlin da aka yi, wanda duka General Hamza Al-Mustapha ya kawo su daga inda aka rarraba ƙasashen mu, aka ce wannan Niger ce, wannan Nigeria ce, amma Niger da Nigeria ƙasa guda ce. In ka ɗauka ma duka empire empire ne da gare mu. Ya yi bayani a game da empire na Songhai, wanda su ne Zabarmawa, da empire na wannan gashi da suna na Hausawa, shine wanda in ka ɗauka empire kin wannan na Usman Dan Fodiyo, ko ka ɗauka sa Hausa bakwai kin nan, Banza bakwai da wani wane ne kaza kaza, waɗannan duka a lokacin nan guri guda muke. Songhoy in ka ɗauka can su ne su Sonni Ali Ber da sauransu, wanda Zabarmawa ne. Da yau in ka ɗauka Zabarmawa, ka ɗauka Birnin Kebbi da su Gaya, su Benin, su wani waye, duka a nan Zabarmawa ne. Kuma a nan cikin empire guda muke da Hausawa da Niger da Najeriya da Zabarmawan, duka kabila guda ce. Harshe kai ya sa mu ci kanmu, mu mutane guda ne. To Nasaru suka zo suka wawantar da mu, shine ake cewa divide to conquer, diviser pour mieux régner. Kuma sai tsaya a kwakwalwar mu. To shi yasa nace a cikin wannan revolution da muke yi, dole ne sai an yi gashi da suna, sai an yi mental decolonization, sai an yi decolonization mental. Wannan kwakwalwar tamu da aka samu aka wanke mu ita, dole sai mun yi aiki a saman shi. Shi yasa wannan taro, makasudin wannan taro da ake, dan mu ga hanyar da za mu yi mu huta daga cikin sarƙaƙiya ta colonization da muka samu kanmu, musamman mind colonization, mind colonization wanda aka mu colonisation mental, wanda sun yi magana wallahi wadda ta burge ni sosai, da Hamza Al-Mustafa da Naja'atu sun yi magana masu ƙayatarwa a game da duk wanda ke ɗan gwagwarmaya ne, wanda ke kishin Afirka da kishin kowa wannan Afirka baki gaba ɗaya. Kowace irin kabila kake, in dai kai bakal fata ne, To wannan shi ya kamata ka sa a kanka. Kal a zo ga sunan wani yare, wani wane ne wannan, wanda shi ma nasaru hal yanzu wannan abin iya tasiri a cikin kwakwalenmu, wanda wani zai gani a iya ga bambanci tsakanin Bayarabe da Bahaushe, ko da Ibo, ko da Bahaushe, ko Bazabarme, ko ba Abzine, ko kaza, da shi suke amfani don su raba mu. To yau Afirka ya kamata mu huce wannan boundaries kin wannan na harshe, mu ɗauki matsayinmu a matsayinmu na 'yan Afirka baƙaƙen hwata, mu riƙe wannan. To don haka aibin da demokradiyya ta mu ba na kaɗan ba ne. Aibi da na colonization da suka mumu tun daga school kinmu, tsari na makarantunmu, wanda na ce daga shi ya kamata mu fara. Mu wannan generation namu, wannan generation ce wadda gaskiya shikenan, wannan sai a hankali. Amma yanzu generation na gaba da za su zo, les générations futures qui vont venir, ya kamata ne yanzu a ce mun sayo harshen mu a cikin karatu na primary kin mu har secondary har ka ta university, ya kasance ana inda Hausa za a yi shi, a yi da Hausa, a yi da Zabarmanci, a yi da Yarabanci ma in Najeriya ne. Wallahi gara mu sa harshen mu da mu ɗauko wani harshe wanda ba namu ba. Kun ga yau ko da nan aka zo United Nations General Assembly, za ku ga ɗan Iran zai zo da Iran ne, zai zo ya ɗauki littafin shi, ya bismillahi rahmanir rahim, ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya nuna shi musulmi ne. In ya so sai ya buɗe jawabin shi da zai yi. Amma mu da tura suka wanke mu ƙwaƙwalwa, kawai kai zawa za ka yi ka sha suit and tie, ka sha vest da cravat, kai ka zo kai ga ka bature, bakin bature. To wannan shine muke yaƙa, shi muke yaƙa. Wannan faranshi a hudda mu shine Naja'at ta ce kai dan Niger, kai ba Faranshe ba ne, kai dan Niger ne, Bahaushe ne kai, ko Bazabarme ne kai, ko ba Abzine ne kai, kai dan Niger ne kawai, kai ba dan Faranshi ba ne. Dan haka wannan Faranshi za a ɗauke mu ita daga lakwal ne. Wannan harshe na Turanci za a ɗauke mu shi a Niger dai. Muna so a tafi da wannan Faransaikin, a ɗauko mu Hausa, a kawo da Zabarmanci ko da Abzinanci, harshen mu na Niger a sa mu shi. Wannan shine mu abin da muke. Saboda in ba a hudda Faransai ba daga cikin wannan system educative kin namu, aka hudda mu littattafan su waɗanda da shine suka mu wankin ƙwaƙwalwa, wanda duk wani irin tunani irin na Turawa muke, ban ma tunani irin na 'yan Afirka. Aka ɗauke mu al'adunmu, aka ɗauke mu culture mu, aka ɗauke mu addinan mu. Da haka ne colonization da suka zo da shi suka fara. Sun zo da wani abu da ake ce ma 3M. Wannan 3M kin, le 3M da suka zo da shi shine les marchands, shine suka zo les marchands, les missionnaires et les militaires. Donc sun zo da farko merchant, suka zo missionary, suka zo kuma hallo military. Ah, to haka suka zo suka fara. Sun zo da sunan 'yan kasuwa, suka zo na yaudara, suka fara, suka zo da sunan missionaries, suka zo suka fara ka Christianity da a nan Afirka. Daga ƙarshe suka zo da military expedition, suka zo suka fara kisa da sauransu, aka je ga colonization kin ta ƙarhi da yaji. To tun da mun san ta ga hanyar da suka shigo suka mallake mu, to a yanzu ta ga inda aka hauta na ake sabkowa. Shi yasa kuka ga waɗannan ƙasashe na Sahel yanzu muke neman makamai, saboda makamai ne suka kama mu da ƙarfi yawanci, suka kai kakanninmu suka yi bauta, ko da makamai suka zo suka yi ta bubbuge mu, suka yi abin da suka ga dama na colonization ko na esclavage, da makamai ne. A yanzu shi yasa na ce urgence kin tamu a yanzu a cikin AES shine makamai na ƙare dangi. Duk ya kamata mu same su. Duk wata ƙasa mai ƙarfi ya kamata mu yi alaƙa da ita, saboda ba za mu yarda ba su dawo. Sun tafi, insha Allahu sai yau tanadi. Ba za mu yarda ba nasaru ko wata ƙasa ta Turawa ta zo ta mallake mu a Nijar, sai dai in ƙari 'yan Nijar za su, insha Allahu. To wannan shine kenan. Na farko dole ne sai mun san mu su wane ne, mu san daga ina muka fito, ina za mu. Kenan shi yasa kenan dole ne sai mun tafi da duka wani system wanda yake da alaka da Turai, wanda yake da alaka da mulkin mallaka, sai mun tafi da shi. Na farko shine a fara daga school system kinmu, daga system educative kinmu. Dole sai mun sake system educative kinmu. In ba mu sake ba, wallahi sun matallahi ko gobe Turawa sai sun dawo. Sun ce za su dawo nan da 'yan shekaru. To wallahi in muka ci gaba da 'yan boko aƙida, babu inda za mu tafi. Shi yasa da suka zo suka ruguza matakai na sarauta ta gargajiya namu, kamar yadda Naja'atu ta yi magana a game da shi, ina ga shi ma General Hamza Al-Mustapha ya yi magana, ya kasance yanzu gashi da suna sarakanmu na gargajiya ba su da kima, ya kasance culture kinmu ba ta da kima sai culture occidental, ya kasance addinin mu ba da kima sai addini na Bature da sauransu, waɗanda ko da kai kana musulmin ne, amma wannan abin na Turanci da mulkin mallaka iya da burbushi a jikinka. To don haka dole sai mun tafi da duka waɗannan system nasu, colonial system, dole sai mun tafi da shi in muna so mu yi succeeding, in muna so mu yi réussir kin wannan revolution kin. Amma in ba haka ba, wallahi Allah Turawan waɗannan sai sun dawo. Dole ne Mataki na farko shine décolonisation mentale. Kullum ina insiste bisa kan décolonisation mentale. In ka ɗauki yanda mutanenmu 'yan bokon mu suke tunani, to abin zai baka tsoro. Waɗanda ake ce ma intellectuel namu, les intellectuels, comment ils pensent, ils raisonnent comme les occidentaux. To vraiment muna da aiki a gabanmu. To don haka wannan taro gaskiya da aka yi ya ƙayatar, kuma gobe za su ci gaba da yi har Litinin. Wannan na haɗa kan duka waɗansu ƙasashe ne na Afirka wanda suke da yaren Hausa, kuma kun ga wannan iya ƙara ma yaren na Hausa daraja, wanda in ka ɗauka Hausa ko a nan jami'o'i a nan Amerika ana Hausa. Ana Hausa a nan Amerika, akwai jami'o'i wanda ana koya faculty na Hausa. To don mi ba mu ƙara ma waɗannan harshen namu daraja, mu tafi da harshen su? Wannan kakkai tsammani ka ce a ba za a iya ba wai duk wannan abin da ake duka za mu maido su, duka wani abu matakai za mu maida su da Hausa za mu yi shi. Muna iya yin shi duka da Hausa. Duka 'yan arewa school kinsu suna iya yi da Hausa. Najeriya ku tafi da Ingilishi ku kawo Hausa kusa in kuna so. Niger ku tafi da Faranshin wannan ku kawo Hausa da Zabarmanci da duka harshen da ake a Niger. Ana iya asa, babu wani damuwa. Ba dole ba ne sai an zo a ce za a yi wannan ku ce da Ingilishi za ku yi kuma ku ce wai a wai za ku huta daga mulkin bauta na British. Ba zai yi ba. Ku ce da Faranshi za ku riƙa karatu, littattafan Faranshi za ku karanta, penseurs kinsu za ku ɗauka na filosofi ko na wani waye, kuma ku ce wai a wai ku da Faransa wai kun yi divorce. Ƙarya ce wallahi. Sai sun dawo. In dai za mu ci gaba da wannan aƙida na pensée occidentale ko, billahi lazi ba yanda za a yi sai sun dawo. Kuma inda 'yan demokradiyya za a tahi, na rantsi da Allah wannan révolution ba ta tahiya ko ina, mutanen dawo za su. To dole ne wanda décolonisation mentale kin wannan da muke insister a samanta, dole sai an yi décolonisation mentale. Dan haka wannan taro da suke a Niger, Allah ya sa a yi shi lahiya a ƙare lahiya. Kuma na ji daɗi matuƙa yanda aka tarye su da hannu bibbiyu, yanda Premier Minister ya tarye su, waɗannan tawaga da suka fito daga ko'ina waɗanda suka zo Niger zaman wannan taro na 'yan jarida waɗanda suke na Afirka masu jin yaren Hausa. Abu ne mai kyau, abu ne mai ƙayatarwa. Wannan abin iya ƙara danƙon zumunta, kuma iya ƙara maido mu tarihinmu na can baya na alaƙar mu ta jini ta ɗan uwantaka, mu hudda wannan bariya da waɗannan tura mulkin mallaka suka samu na cewa wai Niger daban, Najeriya daban, ko waɗannan ƙasashe daban suke. A'a, ƙasa guda muke, jini ne da tsoka, kamar yanda Naja'atu ta faɗi, kamar yanda General Hamza Al-Mustapha ya faɗi. Allah saka musu da alkhairi. Da Kawu Sumaila ya tafi, amma shi ban ga jawabin shi ba. Ina gani waɗanda a can baya na jinjina musu lokacin da sai dai wacce za ta kai mu hari, na ce waɗannan mutane sun yi rawa a sun taka rawa a zo a gani. Na ce duka da sunan 'yan Nijar, na ɗauki yawun 'yan Nijar, ina musu godiya, kuma har yanzu ina ƙara musu godiya, su General Hamza Al-Mustapha da Naja'atu da Kawu Sumaila da Sanata Shehu Sani, ina ƙara jinjina musu. Na yi babban godiya zuwa gare su, wanda ni na san rawar da suka taka lokacin da aka ce za a kama Nijar hari. Tun da aka yi kudeta muke saman wannan social media, muke faɗakarwa, muke zaburar da al'ummar mu. Kuma alhamdulillahi a yau wa'annan annamimai mun kore su. To kuma yanzu aiki fa akwai sauran aiki a gaban mu. Kan mu yi tsammani dan mun kore su an kare aiki. Yanzu ne muke dora bricks, yanzu ne muke dora birgi na foundation na wannan gashi da suna freedom kin da muke nema mu samu a yanzu ne, wannan incin kan da muke nema mu samu a yanzu ne. Kar ku yi tsammani an kare yaƙi, yanzu yake gwagwarmaya, yanzu take matsala kuma ta arewacin Najeriya. Kal ku ƙara, kar ku rage, waɗannan tura mulkin mallaka ne da su da waɗanda suke gurɓatattu, waɗanda annamimai, azzalumai na gwamnatin wannan da hannunsu da su da turawa. Abin da ke faruwa na kidnapping, na kashe-kashe da ake ko arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya ko yammacin Najeriya, Najeriya ce ake so a wargatsa. To kal ku yarda, ku tashi 'yan Najeriya, wallahi yanzu ne zama bai same ku ba, zama bai same ku ba. To Allah ya kare waɗannan ƙasashe na Afirka, Allah ya kare ƙasashenmu na Afirka. Amma ban yarda ba da cewa a tashi a fara faɗa tsakanin Hausawa da Hulani. To waye Bahaushe, waye Bahullaci? Ni na inda nake na gama jinin Hulani, na gama na Hausawa, na gama na Abzinawa, na gama na kowa, na gama na Zabarmawa.